Shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya jingina duk wani batun tattaunawa tsakanin Amurka da ƙasar Iran. A ganawan da ya yi da al'umman ƙasan a jiya, a wani gagarumin gabatar da jawabi da ya yi, ya bayyana cewa duk wani tattaunawa na sulhu ko zaman wani yarjejeniya tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka ba abu bane wanda zai kawo ma Iran wani ci gaba ko nasara ko wani abu mai kyau ga ƙasan. Ya ce shugaba Donald Trump da Amurka maƙiya ne manya-manya na ƙasar Iran, wanda ba sa ƙaunar musulunci, ba sa ƙaunar ci gaban musulunci, kuma duk inda musulmai suke a duniya, komun kusancinsu da suke da su, maƙiyansu ne, kuma ba za su taɓa yadda da su ba. Su ma yanda ba su son su, su ma haka ba su son su. Kuma ya yi kira ga ƙasar Isra'ila akan ta dakatar da kai hare-hare da kashe ƙananan yara da mata da take yi a yankin Gaza. A cikin bayanansa ya ce da yake Iran ƙasa ce wanda take aiki da ikon Allah da ƙarfi, kuma ta mai da hankali wurin taimakon kanta da kanta sakamakon takunkumi da aka sa mata na kusan shekara 40, amma hakan sai ya zamanto ya ƙara mata ƙwarin gwiwa, ya sa ta samu ƙarfi, ta dogara ga kanta wurin ƙere-ƙeren makamai nata da bunƙasa tattalin arziki da cinikayya da kasuwanci da harkokin ƙasa nata na kanta. Yake cewa wani irin yarjejeniya ne ko zaman tattaunawa ne da ƙasar Amurka za a yi wanda ba a yi ba a baya, kuma wani irin cin amana ne ba su gani ba daga ƙasar Amurka da sauran ƙasashen Turai? Ya ƙara da cewa babu wani abu, ya ce babu wani fargaba ko tsoro ko firgici da wata ƙasa a duniya, in dai ƙasa ce, za ta ba su, ba a yi ta ba. Su ma ƙasa ne masu cikakken iko da 'yanci da za su gudanar da al'amuransu. Wannan bayanai nashi ya zo ne bayan gabatar da jawabi da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a babban zauren tattaunawa na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya je ya yi maganganu da ƙarairayi da dama, wanda insha Allahu a bidiyo na yau ko zuwa gobe zan ciro muku duk ƙaryakun da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, sun kai wurin guda bakwai a cikin bayanan shi, wanda al'umman duniya da wanda suke zaune a gaban shi da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniyan da jami'an gwamnatin shi da shi kanshi ya san ƙarya ne, amma ya zauna yana yin su. Abun kunya. Wannan bayanin nashi yake cewa ya dakatar da ko lalata tashoshin nukiliyan ƙasar Iran gaba ɗaya, has been fully obliterated a bayanan shi, a kalmomin shi. Kuma yake cewa wannan mutumin da yake kiran kanshi ko ake kiran shi da cewa supreme leader ya sassoki Khamenei, ya zazzage shi da sauransu. So ni a tunanina ina ganin al'amarin da ya kamata ma ya fi mai da hankali shine ta yaya lamarin zaman lafiyan duniya zai samu. To amma sai ya mai da hankali wurin cin mutunci ma da sauransu. To amma shi Ayatollah Ali Khamenei ya ce babu gudu ba ja da baya, ba su tsoron Amurka ko kaɗan, kuma suna jiran Isra'ila. Idan ma Isra'ila ba ta yi hankali ba, suna jin alama za ta kai musu hari, to su za su fara kai ma Isra'ila hari. Na ga televised program ɗin nashi, ya ce saboda duk wasu shirye-shirye na tsaro na ƙasar Iran ya kankama, kuma sun riga sun shirya tsaron ƙasarsu da kansu, ba su jiran kowa ya zo ya tsare musu ƙasarsu. Ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing, musamman page ɗinmu na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. Muna godiya da irin yawan followers da muka gani. Allah ya saka da alkhairi. Za mu ci gaba da kawo muku update akan tarurruka na zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi. Kuma ƙari, kun san ƙasar Amurka ta hana shugabannin Falasɗinawa zuwa gabatar da taro, sai dai shi Mahmud Abbas ya gabatar da taro Ta gidan talabijin aka sa a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma ƙasar Iran da shugabanninta, yau ne ina jin shi shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian zai gabatar da jawabi. So ƙasar Amurka ta hana su siyan wasu abubuwa na amfani kamar na ci da wasu gudanarwa a stores ɗinta ko shagunan sai da kayayyaki a nan birnin New York. So duk abubuwan da za su nema sun zo da wasu, kuma ba komai aka sa aka bari suka shigo da shi ƙasar Amurka ba. To 'yan kaɗan ma da suke buƙata na ci ko wani abu, an hana wa'innan shagungunan saida musu. Sai dai muka samu labarin cewa ƙasar Pakistan da ƙasar Malaysia su ne suka yi providing ma shugaban ƙasar Iran da delegation dai wa'inda jami'an gwamnatin Iran ne da suka zo gabatar da jawabi. Ƙasar Malaysia da Pakistan su suka yi providing musu wasu abubuwa da za su ci, har da Saudi Arabia, Malaysia da Pakistan, da ruwan sha da abinci da sauran su suka yi providing musu a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna godiya sosai. In akwai wani abu, kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da kawo muku insha Allah. Na gode.